Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV na yau Alhamis, 29 ga watan Almuharram shekarar 1447, daidai da 24 ga watan bakwai shekarar 2025. Gwamnatin jihar Yobe ta sake buɗe kasuwannin Kokarita da Buni Yadi da aka rufe a baya sanadin matsalar tsaro. Mai baiwa gwamnan jihar shawara kan tsaro, Ɗahiru Abdulsalam, ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan tattaunawa da gwamnatin jihar da ta yi akan matsalar tsaro. Jam'iyyar APC a jihar Osun ta yi watsi da shirin gwamnan na komawa cikin ta, wanda ta bayyana shi a matsayin matsala ga nagartar jam'iyyar. Wannan na zuwa ne yayin da gwamnan jihar da wasu tsaffin 'yan jam'iyyar PDP da suka ayyana Shugaba Bola Tinubu a matsayin wanda za su marawa baya a zaɓen shekarar 2027. Tsohon ministan sufuri a Najeriya Rotimi Amaechi ya ce duk wanda jam'iyyar ADC ta tsayar matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa za su mara masa baya. Amaechi ya bayyana haka ne yayin ganawa da manema labarai a Rivers, wanda ya buƙaci al'ummar jihar da su yi rajista da sabuwar jam'iyyar don karɓe mulki daga hannun Shugaba Bola Tinubu a zaɓe na gaba. Al'ummar yankunan Fegin Mahi da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, sun koka kan yadda ake cigaba da hallaka su tare da kai musu hare-hare tsawon watanni. Mutanen sun yi zanga-zangar jiya Laraba tare da kira ga gwamnan jihar da jami'an tsaro don ganin sun ɗauki mataki a kai. Rundunar sojin Najeriya ta daƙile wani harin 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Rijau ta jihar Neja. Dakarun Operation Fansan Yamma ne suka daƙile harin a ranar Talata, kamar yadda kakakin dakarun, Kyaftin David.